Wannan ta yi tambaya ta ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ya ji kan mahaifanmu, amin ya hayya qayyum. Tambaya ta ita ce, na kasance ina son zuwa makaranta kuma ina son neman ilimin addini, amma mai gidana baya son hakan, baya barin zuwa makaranta ko ta unguwar mu ce ta matan aure. Shin malama, zan haƙura da neman ilimin ne na bi ra'ayinsa ko ya zan yi? Inni uhibbuki fillah, ahabbaki Allahu alladhi ahbabtini fihi. Haƙƙi ne akan mace miji ya ilmantar da ita yadda za ta bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, yadda za ta gudanar da rayuwarta bisa tafarkin Allah da manzansa. Kuma wannan haƙƙi, lokacin da miji ya gagara sauke sa, to abin da yake a kansa shine ya samar da wanda za su sauke mai wannan haƙƙi. Idan baka da lokaci da za ka koyar da matarka, ko baka da ilimin da watakila kai za ka iya zaunar da ita ka koyar da ita a gabanka, to tana da haƙƙi ka sanya ta gurin waɗanda za su koyar da ita. Makaranta ce mai tsari wadda za ka sanya ta a ciki ka dinga biyan kuɗi tana zuwa. A'a, wasu zaurika ne da ake gudanar da karatuttuka za ka sanya ta ta je ta dinga ɗaukar darasi a kansa. Ko ma dai yaya ne, hanya in dai halattacciya ce, to tana da haƙƙi ka ilmantar da ita. Sanda wannan ya gagara, to yanzu laifin ya zamo nasa, cewa ya ƙi ya sauke abin da yake kansa na haƙƙi. Amma ke ba a ce ki zauna cikin duhun kai a addininki ba, ba a ce ki bauta wa Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ilimi ba. Da haka abin da za ki yi shi ne sai ki ƙoƙari ki samu substitute. Abin da Hausawa suke cewa da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Bai baki kin fita kin je kin nemi karatu ba, to ta iya yiwuwa akwai dalilan da suka sa shi a karan kansa bai yarda da wannan ba. Wataƙila wani lokacin fa, wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya, akwai wasu dalilan da wani bin daga gurin matan ne. Watakila hanyar da kika bi gurin tambayar ko gurin nuna cewa kina so, ko kuma yadda kike yi in kin fita, ko yadda yake ganin ba kya kula da gida in kina zuwa makaranta din, in kika je kika dawo ba zai samu yanda yake so ba, ba za ki kula da yara ba, za ki kaza ba, zai sa to duk sai ce gaba ɗaya a hakura a zauna a gida.
Ta wuce unguwa.
So ki yi magana ta adalci, kowane ɓangare ya ƙoƙarin ya kamanta akan abin da yake ya dace, kuma ki ta addu'a idan kina da rabo Allah madaukakin sarki ya karkatar da zuciyarsa, ya sa mai nutsuwar da zai baki ki je ki nema. In dai hakan ya gagara, to ke ki iya naki bakin ƙoƙarin yi. Mun san dai tabbas karatu bai yiwuwa da ka, dole sai kana da malami da jagoranci. Kuma kullum ina faɗa, cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana a wannan zamanin da muke ciki yanzu shine hanyoyin sadarwar nan suna taka muhimmiyar rawa gurin mutum ya samu karatu yana daga inda yake zaune. Akwai kafafe, akwai zaurika da gurabe da ake gudanar da karatun da kina daga gida da littafinki da alƙalaminki, malami zai yi karatu, za ki saurara, za ki ji, za ki ƙaru, za ki samu ƙarin bayani. Wani ma in makaranta ce mai tsari, har tambaya ma in kina da ita za ki miƙa ta, amma ba darasi ne na majalisi ba. Kuma kowane irin karatu, kama da tun daga karatun Alƙur'ani har sauran littattafa. Yanzu malama, Allah ya saka musu da alkhairi, karatu suna da makaranta ta online, ɗaruruwa ko in ce a dubbai ma, ko malama in ban yi mubalaga ba, waɗanda suke karatu a ƙarƙashin ta kuma duk ta online. Yanzu muna fita daga nan gurin, muna shiga ciki nan, kafin me za ki ga ta kara waya, kana tana ta jin tasmi'i, tana yi musu gyara. Duk suna gidajensu suna zaune. Kun ga yanzu kusan za mu iya cewa mun cimma lokacin da za mu ce in dai kika zauna da jahilci, to kusan kamar ke kika so. Domin akwai hanyoyin da za ki ƙaru da su sosai kina zaune a cikin gidanki ma, ba sai kin fito ɗin ba. Eh, na sani tabbas karatun da zaka fita ka je ka zauna a koya maka, ka ga malami ya ganka, ka yi tambaya amsa maka, ba zai zamo ɗaya ta wannan ba, amma da ban samu mafi ba sai in yi amfani da wanda ya samu, ko ba gaskiya ba? To wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu dace.